Jinƙai. Za mu ci gaba da karatu a cikin tarihin Balukiya. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, mun kwana ne a inda Balukiya ya haɗu da wa'annan mala'iku guda biyu, da mai kan rago da kuma mai kan sa. Bayan ya tambaye su, sai suka ba shi amsa, su ma suka tambaye shi. To a nan muka kwana, yanzu kuwa za mu ci gaba. Waƙala li Balukiya, wayannan mala'ikun su biyu suka ce da Balukiya, ayyuhal khaliqul makhluq, ya kai wannan halittar abin halitta, man min anta wa ma ismuka, daga ina kake kai kuma ya sunanka? Ƙala, sai Balukiya ya ce, ismi Balukiya, sunana Balukiya, wa ana min bani Isra'ila, kuma ni daga 'ya'yan banu Isra'ila nake, min walad Adam, daga 'ya'yan annabi Adamu. Faƙala, sai suka ce, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hazihi asma'u ma arafnaha. Suka ce, kai, mu fa wa'annan sunayen ba mu taɓa jin su ba, ba mu taɓa sanin su ba, ba mu taɓa jin wannan sunayen da kake ambato ba, cewa Isra'ila da kuma Adamu, mu ba mu san su ba. Ƙala, sai ya ce, to in ba ku san su ba, kaifa ta'rifuna Muhammadan, ya akai kuka san annabi Muhammadu da kuke faɗa a cikin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah? Wa ma ta'rifuna Adama, mu ku kun ce ba ku san annabi Adamu ba. Wa Muhammadin, shi kuma annabi Muhammadin nan da kuke faɗa a cikin faɗar la ilaha illallah, min nasali, yana daga cikin tsatsan annabi Adamu, ɗan annabi Adamu ne. Faƙala, sai suka ce, haka za ka laƙana, haka nan kamar yadda ka gama muna faɗar ta, haka aka halicce mu, wa bi haza amarna, kuma da faɗar haka ne aka umarce mu, mu ba mu san Muhammadin ba, kawai an umarce mu ne mu riƙa ambatan shi, saboda haka ba mu san wannan tarihin ba. Walam nasma'u bi ismi Adama wa Isra'ila, mu ba mu taɓa jin wani suna na Isra'ila ba, bale Adamu. Faƙala Balukiya, sai Balukiya ce, iftahali baba, ku buɗe mun ƙofa, hatta a juza, har in wuce in shiga ciki. Faƙala, sai suka ce, la na hasanu fatahuha, a'a, mu ba mu cancanci mu buɗe maka wannan ƙofa ba. Wa inna Allahi, ka sani dai a wajen Allah malakan, akwai wani mala'ika fi sama'i, a can cikin sama, ismuhu Jibrila, ana ce da wannan mala'ika Jibrilu, sunan shi Jibrilu. Asa an ya kadura ala fataha, shi kaɗai ne ya kusanta, yake da kusanci kuma yake da iko akan ya buɗe wannan ƙofa a cikin mala'iku. Fada a Balukiya rabbuhu, sai Balukiya ya ɗaga hannu ya roƙi ubangijinsa. Ƙala fa amara Allah ta'ala Jibrila, sai Allah maɗaukakin sarki ya umarci mala'ika Jibrilu akan ya zo ya sauko. Fa nazala ilaihi, sai ya sauka a gare shi, wa fata lahu, sai ya buɗe masa wannan ƙofa. Sun maƙala lahu, sannan sai mala'ika Jibrilu ya ce da shi, ya ibn Adama, ya kai ɗan Adam, ma ajara aka alallahi, menene Shishiginka da kuma taurin kanka akan Allah. Sun majaza Balukiya hatta intaha ila Bahraini. Sannan Balukiya ya shiga wannan ƙofar ya wuce har sai da take kai zuwa Bahrain, kogunan nan guda biyu, Baharul Maliha, kogin Maliya, wa Bahar Az, da kuma kogin ruwan daɗi. Fara'a bainahuma hajizan, sai ga wani shamaki a tsakaninsu. Wa fil baharul Maliha jabalan, a cikin kogin Maliya akwai wani dutse min zahabin, na zinari. Wa fil baharul Azbi, a cikin kogin Azbi, a baharul Azbi, kogin ruwan daɗi, jabal min fiddati, akwai a dutse na azurfa. Wa bainahuma malakun ala suratin namlati, a tsakaninsu akwai wani mala'ika a tsaye wanda yake kamar siffar tururuwa. Wa ma'ahu mala'ikatan, kuma tare da shi akwai mala'iku, ala tilka surati, akan wannan surar, su ma duk kamar tururuwa suke. Fasallama alaihim Balukiya, sai Balukiya ya yi musu sallama. Faraddu alaihi salam, sai su ma suka mayar masa da sallama. Wa qalu, sai suka ce da shi: Man anta, wane ne kai? Fa akbiruhum, sai ba su labari, bi qissatihi, da labarinsa, ya ba su labari da tarihin shi. Sun maƙala lahum Balukiya, sannan sai Balukiya ya ce da su: Man antum, to ku ɗin ku su waye ku? To Balukiya ya musu wannan tambaya, sai kuma gashi duka duka anan za mu kwana. A karatu na gaba insha Allah za mu ji ya aka ƙare, sun ba shi amsa ko kuma dai yaya aka yi. Wannan mala'iku masu siffar tururuwa da Balukiya yi wa tambaya. Anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Shin kana buƙatar samun tarihin sanannu kuma fitattun mutane waɗanda suka yi gwagwarmaya wajen kawo addininka, ko kuma in ce wajen samar da tsayuwar addininka a wannan duniyar? Shin kana son ka samu wata hanya da zaka dinga samun amsoshin tambayoyinka dangane da addininka? Ma'ana, idan akwai wata tambaya da take maka yawo a zuciyarka dangane da addininka, ko kuma wani abu da ya zame maka rudani dangane da addininka, shin kana so ka samu amsarsa cikin sauƙi? Idan kana so ka kasance da wannan abubuwa biyu da na faɗa maka, ma'ana tarihin sanannun mutane ko kuma hanyoyin da suka bi suka samar da addininka domin kai koyi da su, da kuma yadda zaka dinga samun amsoshin tambayoyinka dangane da addininka, to ka kasance da wannan channel mai suna Alfurkan Hausa TV.